Sunna da kowa. Amma kana jin wani malami ya fito, wallahi zaka gan shi. Ka san, ku gane wani abu da kai yan uwa masu daraja, akwai dattijo, akwai tsoho a cikin mutane. Dattijo shine mutumin kirki, kamilalle, kawwamamme, wanda yake jajirtacce akan abin da yake, wanda idan yana fassara Qur'ani kowa zai gane, in yana bayanin hadisi kowa zai ɗauka, in yana huɗu ba ka san wannan tsayayyen malami ne, irin Malam Jafar, Allah ya masa rahama. Yanzu wannan dattijo ne ko ba dattijo ba ne? Yanzu idan kaga Dr. Ahmad Biuke, dattijo ne ko ba dattijo ba ne? Malam Abdul Wahab dattijo ne ko ba dattijo ba ne? Duk wayannan idan ka kalle su, kana ganin mu'amalar su da zancen su, sun yi kama da dattijai ko ba su yi ba? Sai wani muka ji wani malami, wai malami, ba fa malami ba, wai malami, wai ya zo ya ce wai Malam Jafar ma mugu ne. Wai a nan Kano ba aka samu wannan ya zo yake faɗar wannan magana. Yanzu waye mugu tsakanin wanda ya zo ya ce a tabbatar da sunnar Manzon Allah da kuma wanda ya ce a kawar da sunnar Annabi a yi sunnar wani shehi? Waye mugu? Ko shakka babu wanda ya ce abu wani shehi shine mugu, annamimi, algungumi, wanda ya cuci musulunci. Malam Jafar ba so yake ai musulunci na daidai, ko ba ka ba ne ba? Malaman ku so suke ai musulunci na hawan kawara. To wallahi ba za mu hau kawara ba, dan ubanta ubanta za mu ci. Sunnar Manzon Allah za mu, ko kana so ko ba ma so. Kuma ku kalle mu da kyau, ba wani wanda zai firgita mu, ba wanda zai firgita mu. Ƙarya kuke, mun fi ƙarfin ku wallahi. Kuma wannan sunna ta Annabi haka za mu yi ta yaɗa ta, babu dare babu rana. Tsabar bakin ciki ne ba Allah ya ba Malam Jafar Qur'ani kuma ya iya bayaninsa, ya ba shi hadisi ya iya bayaninsa, ya kuma zauna da mutane lafiya. Wai Malam Jafar ne ya zo da ta'addanci. Shi dai ɗan ɗariƙa ƙarshen abin da zai nuna mutane akan ahli sunna abu huɗu ne. Wai ya ce kai maƙiyin Annabi ne. To iya abin da zai faɗa kenan. Dan Allah, akwai ƙiyayyar Annabi a tare da mu? Annabi ba da mu da ku duk maƙiyin Annabi Allah ya tsine masa albarka, Allah ya wulaƙanta rayuwarsa, Allah kuma ya karya gadon bayan da'awarsa. Abu na biyu, ɗan ɗariƙa da yake ƙarshen hujjar ɗan ɗariƙa ya zo ya ce maka ka zo da sabon addini. Ayar nan fa da muke ja ba Ƙur'ani ce, ta haifi uwarka da ubanka da kakanka da kakannin kakanninka. Wai amma a haka kai ka zo da sabon addini. Wai yara yaushe suka bullo? Ai ba bullowar mu zaka kalla ba, gobe ma wani za a haife shi kuma ya zo ya da'awar sunna. Haka ne ko ba haka ba ne? Yanzu nan da muke karatu, wasu a nan duk za su je su karantar da sunna. An gane wannan dai Qur'anin da Annabi Muhammad ya karanta shekara 1445, yau in ka zo shi zaka karanta a teburi. Kenan ashe ba mu zaka kalla zuwan mu ba, me zaka kalla? Qur'anin. Shi ai ya riga kakanka zuwa. To matsalar da aka samu shine da kakanka da malaman kakanka da kakannin kakanninka ba su fassara daidai ba. Ahlus sunna ne suke fassarar da ta dace da abin da yake da daidai. Saboda mai sun ce a tsaya a tafsirin Ibn Kathir, domin Ibn Kathir wa yake tattarowa? Sai ka ji ya ce qala Abdullahi dan Abbas, qala Ibn Mas'ud, qala Jabir, qala wani. Ko in ya sauke daga nan sai ya ce qala wa Ibn Kathir, sai ya ce ka maka alhum, sai ya ka maka me Qatada bin Di'ama As-Sadusi, sai ya ga maka magana Sufyan Sauri, sai ya ga maka ta magabata na ƙwarai, sai ya ce Maliku ya ce, Shafi'i ya ce, Imam Ahmad bin Hanbal ya ce, ko ba ka ba ne ba? In zai kafa hadisi sai ya ce qad rawal Bukhari wa Muslimin, sai a nan zai ce maka Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Sai ahli sunna ya ce a iya wannan deal din za a tsaya a yi addini. Sai wani ya ce a wai wanda muka yi zamani ɗaya ma da shi, wanda iyayenmu ma sun yi abota da shi, shi ma yanzu sai ya ce nasa. Shine zaka ji ana cewa ja'alaha shehu, malam ya sanya ta, sai muka ce a ƙarya ne. To wannan ita ce rigimar da tashin hankalin. Wallahi wannan dasisa ce a cikin addini, ba za a shigar da sunansa ba har a mutu. Yanzu ba za a ce haddasana babanka ba, ba za a ce kuma haddasana babana ba, dan kar ka ce zagin babanka ne, ni ma na ce babana. To wannan ita ce, shine babban bakin ciki na biyu. Bakin ciki na uku, da iya abin da ɗan ɗariƙa zai zo ya gaya maka shine sai ya ce maka kai ɗan ta'adda ne. Wai saboda me? Wayanda suke da awar Boko Haram ɗin nan suna cewa su salafiyun ne. Mutum nawa ne zai ke da awar salafiya? Malam Jafar mun gamsu ma mu ce Malam Jafar musallama jadalan cewa ya karantar da Muhammad Yusuf, sai kuma me? Sai me? Shaidan bai zauna tare da Allah a sama ba? Bai zauna ba? Bai zauna aljanna ba?
Ai Allah ya gaya mama da nassin Qur'ani, ɗaya daga cikin basar da malamai suka qulna habitu minha, sun ce har shaidan aka ce fita daga aljanna bayan an kori annabi Adam da matarsa, an ce wannan jami'an ɗin har daga shaidan a wannan lokacin Allah ya kore shi. Ina ba ta an bayyance wannan. Yanzu sai a ce duk wanda yake makarantar nan zuciyarsa tsarkakakkiya ce, mai kyau ce. In haka ce, ni mai laifina? In mara kyau ce kuma mai laifina? A sahabban annabi babu munafikai? Laifin annabi ne? Haka ne ko ba ka ba ne? A sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, ko da yake munafiki ba sahabban annabi ba ne, amma a wanda suka rayu da annabi a Madina ba munafikai wanda suke da'awar cewa suna tare da annabi? Ina ba ta fahimci wannan. To shi ma laifin annabi ne? Ina ba ta fahimci wannan. To a daidai wannan gabar, idan mutum yana da hankali, a ce na karantar da mutum ma ya zama bara gurbi, sai a zo a kalli ni tawa karantarwa me na yi, ko ba ka ba ne ba? Sai a kalli ni ɗalibai na me na fitar. Yanzu idan kana so ka san ɗaliban Malam Jafar, symbol na farko, kalli Malam Abdallah Gadan Kaya, ɗalibin waye? Kalli Malam Lawan Turayim, ɗalibin waye? Ɗalibin Malam Jafar ne. Haka ne? Kalli Malam Abubakar Baban Gwale, ɗalibin waye? Kalli Disina, ɗalibin waye? Sheikh Malam Disina, ɗalibin Malam Jafar ne. Duk wanda yau ake ji da su a malamai da suka isa a Kano, in ka ɗauki abokanan Malam Jafar, in ka ɗauki abokanansa irin su Malam Abba Koki, ka ɗauki irin su Malam Aminu Ibrahim Daudaura, irin su Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, da duk wa'annan manyan su Malam Abdul Wahab, to duk wanda yake ƙasa mafiya yawan su almajiran Malam Jafar ne. Kuma yau da su ake ji a fagen da'awa. Wasu suna Kaduna, wasu suna Jos, wasu suna nan Kano, wasu suna ina ne. Ko lokacin tafsiri yayi, malaman da ake fusga na tafsiri gaba ɗaya product ne na Malam Jafar. To wannan hasadar yaya za a yi bayan Malam Jafar ta yi kyau, ita ce ta sa ake zagin sa, ake ce masa mugu. Kuma alama ce ta aikin da Malam Jafar ya yi mai kyau ne, saboda ka mutu ka bar alheri, sai a tashi wasu fasikai suna zagin ka, to ladanka ne Allah baya so ya yanki. To kaga a nan karaman Malam Jafar ta bayyana. Sai mu ce rahimallahu ya Ja'far, rahimakallah ya Ja'far, Allah ya maka rahama ya Malam Jafar. Ka mutu amma Allah bai yanke ladanka ba saboda ƙauna, sai ya tashi wasu su zage ka dan su kankare maka wani zunubi. To hasada ta gaba ta huɗu shine Malam Jafar Allah ya masa wani abu bayan a saha ta da'awa. Wallahi duk wani abokin Malam Jafar, ko yau mun fi awa 4 da wani ɗaya daga cikin manyan malamai a Kano, aminansa, babban malami ne, amininsa ne, amininsa kuma na sirri na kulle ƙofa. Mun kai awa 4 yau muna zaune da ni da shi, muna hira, muna tattauna akan Malam Jafar. Yace wato babban abin da Allah ya Malam Jafar shine, yace da gaske ke addini, bai san wasa ba. Yace mu nan idan wani abu ya ɗauko na addini ya zafi, yace in na yi fushi shi yake bani haƙuri, yace hakura za mu yi mu dora. Yace saboda dan Allah muke yi da kuma mu wayar da kan al'ummar mu. Yace wallahi yana gaya wannan malamin, yace ya rantsi da Allah sai da ya shekara raɗaɗin mutuwar Malam Jafar bai taɓa sauka daga ransa ba. Yace kuma har yanzu ɗin nan yana jin raɗaɗin asarar da aka yi mana, sai ƙwalla ta zo masa. Yace an yi wa mutane babban asarar rashin Malam Jafar, amma sai wa Allah godiya. Yace babban abin shine, yace Malam Jafar Allah ya masa rahama, yace mutuwar da yayi, wa shahida shahidun min ahliha, sun sallama mutuwa ce ta Allah. Malam na sha faɗa mana anan cewa Malam Dahiru Usman Bauchi ko a Sheikh Malam Dahiru Usman Bauchi ko rasuwan Malam Jafar cewa in kuna neman waliyi duk da ake magana, yace wannan ne waliyi. Ba ku jin karatunsa da yake cewa Malam Jafar din ma ba dan izala bane? Yace kuma malam din ne ya gaya mai cewa wai malam din ma ya gaya mai shi ba dan izala bane. To dan ina ne kenan? Amma dai ba batijja ne bane ba ko? Mun yadda ba dan izala bane ba ma ya baka labari, amma dai ba batijja ne bane ba ko batijja ne man Jafar? To Kaga wato dattijo Allah ya masa rahama, nema yake ma ya ƙwace mana me? Ya ƙwace mana malam saboda abin da Allah ya malam Jafar. Malam Isiyaka Rabiu cewa da zai ba da duk abin da ya mallaka duka ba ya sami irin mutuwar da Allah ya malam Jafar, ya ce zai bayar. Haka ya faɗa. Haka ya faɗa. To amma kai ya ka sabawa shugabannin ɗariƙarka wayannan duk da suka faɗa shi, ai kowa ya san waye malam Isiyaka Rabi ko? Shine shugaban Tijjaniya kafin a bawa Sunusi Lamido Sunusi sarki na yanzu. Haka ne? To haka ya ba da shaida akan malam Jafar. Ko kun san malam Isiyaka Rabi yana kiran malam Jafar su zauna? Kuma ya yaba masa abin da ya shafi tafsiri, ya gode masa? Wallahi al'azim ya zauna da malam Jafar kuma ya yaba malam Jafar, har ya gaya malam Jafar babu wani tafsiri da nake saurara sama da naka. Saboda ai a nan daɗin karatun yake, a nan Qur'ani zalla yake, babu ba qutilal kharrasuna a ce a kashe masu sai da karas ba ne, ko ba haka ba ne ba, ba wa in uttun uduna akai ba, a tafsiri akai sosai, ko ba haka ba ne ba, wa iz dakhalu ala Dawud sanda muka hau annabi dakalin annabi Dauda akai ba, a tafsiri ne wanda yake ɗanɗano na me tsarin annabtaka a cikinsa, wanda kake sansanar bayanin sahabban manzon Allah a cikinsa. Tafsiri ne wanda ya ƙunshi ma'ana ta fuqaha'ul ula uwal fuqaha'u na farko, tafsiri ne wanda ya ƙunshi wannan bayanin. To da haka wani malami yau ya zo dan ya bakanta mana rai, dan ya bakanta mana rai ya ce wai malam Jafar mugu ne, ya zagi malam Jafar, ya ci mutuncin malam Jafar. Eh ƙwarai, in ka zagi malam Jafar muna jin haushi, amma shekarunka kai da tsoho, dan kai ba dattijo ba ne ba, tsoho shekarunka ya sa ba za mu iya ma raddin da muke wa yara ba, amma ka kiyaye, ka ja mutuncinka. Sako ne wannan izuwa ga tsoho, ko ba haka ba ne ba? Wallahi ba za mu iya maka raddin da muka yi wa yara ba, amma muna jan kunnanka. Idan ka so ka gane cewa Malam Jafar yana da irinmu, ba za mu iya haƙuri a ci mutuncinsa ba, to kar ka daina ka ci. In kana so ka gane kai wannan fanka ku ajiye ta, ku yi haƙuri, a sai ta cutar da ni inda ba ta motsa yau, kamata ta dinga jujjuya. Wannan ai ta zama ta maro wata ni kaɗai za ta ba iska? A'a, ƙyale ta kawai. Kun gane me nake faɗa? Idan tsoho bai ji kunyar hawa mai ba jaki ba, jaki ba zai ji kunyar yi masa mai ba. Amma mun ja kunnanka ne wannan kawai, muna ma gargaɗi ka kiyaye mana mutuncin malaminmu, mu ma za mu ƙyale ka. Wayanda suka zo suka zagi malam Jafar, suka yi mai zagin rashin mutunci, suka zagi Albani, suka yi masa zagin rashin mutunci, ai sun ji irin amsar da muka ba su, kuma wacce ta ne musu ciwo har zuwa yau, babu irin ciwon da ba ta yi musu. To wallahi azim ina rantsewa da Allah, mun duba kara, mun kalli shekarunka, mun maka sassaucin lafazi, ba don komai ba saboda manzon Allah ya karantar da mu a sunna girmama mai furfura. Amma fa ka sani, idan furfurar ka furfurar akuya ce, billahi allazi la ilaha illa huwa, mu ma za mu bi ta kanta. Ba ma jin daɗi duk wanda ya taɓa mana malami, wallahi ba za mu ga kimarsa ba, saboda ba zai koya mana addini ko kuma ku wulaƙanta shi ba. Allah ya malam Jafar rahama. Wannan gaskiya ba mu ji daɗi ba ƙwarai da gaske, musamman muna ganin kamar da yaran da suke yi suna yi ne a karan kansu, sai muka gano yaran da suke wannan zage-zagen ashe wakilci suka samu daga wajen manyansu. To Allah ya kare mai tsare mu. Wa fi riwayatin lahu, ya zo a wata ruwaya, subhanallahi adada khalqihi, subhanallahi rida nafsihi, subhanallahi zinata arshihi, subhanallahi midada kalimatihi. Mun gane wannan shine dai waccan ma'anar. Wa fi riwayatit Tirmidhi, ala uallimuka, a kuskure ne nan ko fataha akai akan naku, Ko kasara? To ya fataha ne ko? To ku canja. Ala uallimuki ne. Ala uallimuki kalimatin taqulinaha. Manzo Allah ya ce bana koyar da ke wasu kalmomi da zaki faɗe su ba. Subhanallahi adada khalqi, subhanallahi adada khalqi, subhanallahi adada khalqi. So uku za ku karanta. Sun kawo biyu ne amma ruwaya uku ne, tunda manzo Allah ya ce me salasa marrat. Ina fata an bayyana wannan. Subhanallahi adada khalqihi, subhanallahi rida nafsihi, subhanallahi rida nafsihi, subhanallahi rida nafsihi.